Ga mu mun zo watan Rabi'ul Awwal, watan da aka haifi manzan Allah. Watan Rabi'ul Awwal, watan da shi ya ɗauko arzikin duniya da lahira. Watan Rabi'ul Awwal, watan da tun da aka halicci duniya, duniya take dakon zuwan wannan watan da wannan rana. Watan Rabi'ul Awwal, watan da shi ne shugaban watanni, sarkin watanni, watan da ya ɗauko mafi soyuwan halittu a gurin Allah, shine Annabi Muhammad. Ko da yake sunansa ma Rabi'ul Awwal, ma'anar Rabi'u a Larabci shine damuna, damunan farko. Damuna kuma shine sainin na kowane arziki, saboda waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy, da ruwa Allah ya saka kowane rayayyen abu. Don haka damuna ita take saukar da ruwa, shi yasa manzan Allah ya zamo damunan damuna. Duk wani rayayye wanda yake tafiya akan kafafuwansa, da wanda yake tashi da fuka-fiki, da wanda yake rarrafe akan gwiwoyinsa, kowa da kowa samuwan Annabi Muhammadu shine dalilin samuwansa. قد جاء في الربيع إذ كان كالربيع للأرض والشفيع لكل خطب معدل. Ya zo
Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a matsayin annabi zuwa gare mu, don gabanin zuwansa duniya ba ta san komai ba sai zalunci. Ba abin da aka iya a duniya sai ƙetare iyaka, mai ƙarfi ya karya mai rauni, mai kuɗi ya murkushe talaka, mai mulki ya taka wanda bai da mulki, mai ƙarfi na jiki ya ga mutum ya ƙwace iyalinsa da ƙarfi, tsakaninka da shi kawai sai dai ka yi tofin alatsi na ka wuce, babu abin da ka iya. Ya samu duniya cikin ƙazanta, ƙazantar da ta kai matakin da mutum yana iya samun babansa ya rasu, a raba gadon babansa, a bashi mahaifiyarsa da ta haife shi a kayan gado, ya ɗauke ta ya kai ta gidansa ya ajiye, yana mu'amala da ita dukkan mu'amalar da babansa yake yi da ita. Don Allah, ko babu addini, wannan abin da Allah ya yi kama da hankali? Shi yasa Allah ya ce muna cikin bata bayyananniya a duniya, bata ce bayyananniya. Mutane da yawa sun gaji iyayensu mata, kuma sun je sun zauna sun yi mu'amalan aure da su a jahiliya. Mamar da ta haife shi. Ai shi ce muku addini fa ya taimake mu. Duk waɗannan abubuwan da kake ji hankalinka na tashin an fada, addinin ne yasa. In babu addinin da haka ka tashi ka ga ake yi, tunin zaka ji dai ma bai dame ka ba. Ai wannan dan waken da kake gani, addini ya fitar da mu a cikinsa. Wannan badakalar, wallahi shirya ta addini daga ka sai ka ji abin kyama. Mutane nawa ne a jahiliya suke ba wa 'ya'yansu mata ɗaki suna mu'amalan aure da su 'ya'yan cikinsu? Suna nan da yawa a jahiliya. Mutane nawa ne a jahiliya aka same su da mata sama da 30, 40, 50? Addini ya zo ya ce a'a, huɗu ne mafiya yawa, kar a wuce huɗu. Akwai wanda ya musulunta matansa bakwai duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wata anguwa wai Gwarin Fa, bakwai duka uwa ɗaya uba. Duk gidan, duk wacce aka haifa a wajen wata shi ake bawa, duk wanda suka haifa, saboda ya iya riko. Wani zai zo ya musulunta, a ce zaɓi huɗu, ya zaɓa, sai a ce yayi alaƙa, sai ce duka uwa ɗaya uba ɗaya, sai a ce ɗaya za ka ɗauka a ciki. A sai ce kuma ɗaya sai ba zai ka haɗa ba. Duk wannan fa ƙazantar addini ya cire mu. In kana jin kwata, to wallahi kwata ma tsarki ne akan wannan ƙazantar. Amma ana cikin duniya a wannan halin, laqad manna Allahu alal mu'minina, sai Allah ta'ala ya yi gyaɗar dogo, ya yi taimako, ya kawo tallafi, tallafi na haƙiƙa. Kawai sai Allah ya tallafa wa muminai, ya rufa musu asiri. Ya ce laƙadi, taukidi uku, wallahi laƙadi ne, ga wawun, ga lamun, ga ƙadili ta haƙiƙ. Wallahi tabbas babu kokwanto, Allah ya tallafa wa muminai, ya rufa musu asiri. Wannan shine asalin rufe asiri, shine an tsaftace ka, kana gane wannan kacaniyar dukkaninta ba abun yi ba ne. A fa jahiliya mutum na iya auren uwa da ya, uwar Iyalinsa ne, yatta iyalinsa ne. Ai wannan ba fate ba, gwate ne. Haka addini ya same su. Shine Allah ya yi ni'ima, ya yi taimako ga muminai. If ba'atha fihim, a lokacin da ya tayar a cikinsu. Kaga sai ce iz ɗin nan iya nufin wani zarafi ne? Na'am, yana hada zamani da wuri. Iz a garin Makka aka fara wahayi. Iz shine makan ɗin, zaman ɗin kuma a wannan shekarar da aka fara yi wahayi zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce an fara wahayi gare shi qabla hijira da shekara nawa? Da shekara 13. So shekara 13 kafin hijira. Wannan iz ba'atha fihim, sai ka tara 13 akan 1446, sai baka 1459. To shine iz ba'atha fihim ɗin. Shekara 1459 hijiriya da suka wuce shine lokacin da iz ba'atha fihim ya mana aka ɗiga.